Amma ina fatan wani lokaci a samu lokaci da kwamiti zai irin wannan bin diddigin ya gane menene sabanin da ke tsakanin Shi'a da Sunna. Kuma ina kiran yan uwa a ɓangaren Sunna, musamman ɓangaren Sufiya, musamman ɓangaren yan ɗariƙo, wanda yanzu an shiga wani nau'i na sun ce yanzu crisis ne na identity. Shi'anci na girma, yana girma. Saboda haka nan wani nau'in goyon baya da wasu suke badawa, suna ganin kamar saboda suka da suke samu daga wasu 'yan uwansu, suna ganin kamar sun wuce iyaka, ya kamata su janye daga irin wannan goyon baya. Shi dan Shi'a, za mu baka goyon baya, za mu yi recognizing ɗinka in ba za ka yaɗa aƙidarka ba. Har akwai wasu hannu da aka yi ana kiran shi Wasiƙatu Bahrain, tsakanin wasu ɓangarorin Sunna da ɓangarorin Shi'a. Ɓangarorin Sunna ƙarƙashin Sheikh Qaradawi, Yusuf Qaradawi, ɓangarorin Shi'a ƙarƙashin Said Fadlullah, suka sa hannu akan yarjejeniya. Amma ɗaya daga cikin tanaje-tanajen yarjejeniyar ban yarda da shi ba, shine shi Qaradawi ya fito a gidan talabijin na Al Jazeera yana faɗi cewa Shi'a sun warware alkawarin da aka yi, saboda alkawarin da muka yi tsakaninmu da su shine ba za su yada aƙidunsu a garuruwan Sunna ba, kuma ba za su yada littattafansu a garuruwan Sunna. Ya za a yi haka ka ce wannan wai ba zan ba da littafi ba? So yanzu sai kenan sai ka ce mun ya zan yi da abubuwan da ke intanet. Yanzu ne lacca a nan ko ina ana kai sha Amerika na saurara. Malam Bashir ya lacca na ha Amerika na saurara. Garuruwa da yawa, duk inda Hausawa suke za su ji, duk inda mai jin Hausa yake zai ji. Na rubuta littafi da Turanci ko na rubuta makala da Turanci aka sa a intanet, ko ina za a ji. In muka yi program NTA suka nuna, ko ina za a gani da kayan mu za mu je. Sai a ce wai mun yi laifi a haka. Akwai wanda sun ji haushi cewa mu da ake muke son haɗa kai da ku, ya za ku yi kuma kuna irin wannan? A ku yadda da ni, akwai wayanda suke suna tunanin goyon bayan da suke ba mu yanzu bari su dan canza shi, saboda yanzu an shiga crisis na huwiya. Ɗabi'atan ba su san dama irin wayanda suke haɗa kai da su ba. Mu wannan huwiyar akwai a cikin yan Shi'a kuma akwai wanda suke ganin cewa ai baka ma buƙatan indimaji. Har wannan ma da nake karanta muƙaddiman da zai gabatar wanda yake da amfani, yana ɗaya daga cikin wanda suke tunanin cewa dan Shi'a yana buƙata a duniya yau ya shiga crisis na aƙida kawai yana bayyana aƙidansa ne, koko a yana buƙatan indimaji ne cikin al'umma. Ya ce shi a ra'ayin shi indimaji yake buƙata. Sheikh Mirza da ya zauna da mu, za ku tuna, yana faɗin cewa indimaji ake buƙata. Shi ya ce ma ba ma har tafiyar mu Iran da muka yi bayan waƙi a Zaria, an yi waƙi a Zaria 2015, 2016, bayan da muka je 2017 mun haɗu da Sheikh Mirzai. Sheikh Mirzai yana gaya mana ta wannan lokacin shi yana da ra'ayin cewa dan Shi'a ma bai buƙata ya ce shi dan Shi'a ne a Najeriya. Mu kuma muna da ra'ayi entirely differently. Lokacin da muka yi masallacin mu a nan da wannan, wani ya aiko da saƙon cewa wai za mu ce ashhadu anna Muhammadar Aliyun Waliyullah. Muka ce eh za mu ce. Sai ce to wai yana ba mu shawara kan yana ya aiko mana da ba mu shawara, yanzu ya shigo cikin Najeriya shi sai ba mu shawara, wai yana ba mu shawara kan Qur'ani mutum. Kuma ku yadda da ni, a cikin yan uwa a Dawanau har sai da aka samu mamani, sai da aka samu saɓani. Ya wannan za a jawo mana ne kawai, za a jawo maka me? Yau da aka shekaru kaza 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 al'ummar Najeriya, al'ummar ta karɓi Wahabe ma. Akwai addinin da bai karɓi irin wahabiyanci, mai kyaman mutane, mai a ɗabi'ance nau'in ma mutane ne suke zama a tarattar zuwa ga Izala. Ko da ko ba haɗari ka shiga cikin Izala da Salafiya, zaka ga cewa idan tunaninka ba irin nasu ba ne, a gefe kake, a hamishi kake. Gaba ɗaya da ne lissafin zamana a cikin Izala shekara 3 ne. Shekara 3 nan kuma gaba ɗayansu na rashin sanin ciwon kai ne. Saboda shine daga 1983 zuwa ga ina? Zuwa ga 1986. Daga lokacin gaba ɗaya ne abubuwan Izala ba su zauna mun ba. Ga gidan ma ana yin ta, ga gidan ma aka kawo ta. Ma'ana na ɗaya daga cikin gidajen da aka yada Izala a Zaria ɗin nan, gidan mu na ciki. You know? To amma ni sai na ji bai zauna mun ba. Kuma in ba 1997 na yi da na samu wani ɗan uwan mu, Allah ji kansa, ya rasu a kusa da garinku, a Pambegua. Ya rasu. To da na same shi, shi ma sai gashi yana da wani tunani. Shikenan kawai sai Allah subhanahu wataala ya taimake ni, sai na ji daɗin ma akwai tunanin da yake ganin cewa na rikicin cin nama muka fara da shi a Katsina. Dan menene ba a cin nama, wai nama sai na Ahlus Sunna?